Mutum ya zo ya shekara 40, yana shekara 40, wai yana zuwa yana cewa yanka mai tsire da kitse. Bawan Allah, yanko min wajiya. Wajiya, ai ka san wajiya, tunda a Zaria ai kuna ci, ita ce duk a bakin hanya. Ai zan ta buga maka har in gama karatun nan, sai na buge ku wallahi, yan Zazzau ɗin na gaba ɗaya ku. Namiji ya je ya ce wai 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 a yanka, wai namiji, wai kina kallon mijinki wai zai zo wai yanka, wai a yanka masa nama wai da kitse. Na rantse da Allah, kisa kenan. Kin san kisa ko? Ba wai kisa ne ya mutu ya daina numfashi ba. Kitse kashe namiji yake, maiko illata namiji yake. Yanzu hatta naman layya da ake yi, wai sai mai gida ya ce tara mun kitson, tara mun kitson, rinka zuba mun kitson, in mun yi miyar kuɓewa ki rinka zuba mun. Karki yadda. Haka man shanu shi ma yana zaman kansa. Man shanu ana cinsa don sha'awa lokaci lokaci, amma in yayi yawa yana da muguwar illa shi ma a jikin ɗa namiji, kamar yadda yana da amfaninsa, amma kai yayi yawa. Da haka ashe yana da kyau ku kula me sababin ciwukan da suke ainihin wato damun ku. Ka ta miƙo lokacinka, zan san yadda zan yi da kai insha Allah. Sihiri, sammu, wasu mazan sammu ake musu. Karki ga laifin mijinki, wallahi kishiyarki ne ta yi masa sihiri ya guje miki. Akwai wanda ya ce duk da ne ɗakin ta gaba na faɗuwa ke, firgita nake. Akwai wanda ya ce in ya je ɗakin matarsa ba namiji ba ne shi, gabansa sai ya zama kamar na zakara, kamar hanji, da abin da zai bi zai iya saduwa da ita ba. Yana son matarsa, tana son sa da lafiya da komai da komai, amma tsabar sihiri. Ku yi musu uzuri wasu mazajen, wallahi azimu hana shi aka yi. Akwai matar da ta ce wa kishiyarta, bakin aure shi ba, to sai in ga yadda za a yi a gidan.